Mutanenmu sun hita batun komi, yau babu abin da sun ka tasan ma illa 2023. Yan 2020 nawa muke? 2022. Wane wata? Watan March. Wata nawa a tsakaninmu da 2023? Wajen wata 9. Yanzu mutum miliyan nawa zai mutuwa Najeriya cikin watannin nan 9, wanda ba da shi zai bai ganin 1st January 2023? Amma babu ruwan 'yan siyasa. Ya riga ya shirya ɗamara against 2020. Maganar ya kawo mutuwa ba ta taso ba. Lalle shi sai ya yi takarar kujera kaza, in ana mutuwa sai ya yi takara. To kaga hadda in shi ya mutu sai ya yi takara. Yau ɗan siyasa kana kawo mai mutuwa. Kaga ba 2023 ya kamata su fuskanta ba, 2022 da muke ciki ita ya kamata su fuskanta. Ku diba yanzu ga amana na an ba ku, diba halin da 'yan Najeriya suke ciki. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yau su cire za mu tafiya. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari lokacin da yana kamfen, kafin ya hau, yana kamfen, daga cikin alƙawuran da ya yi, ya taɓa subul da baka, ko a ce cika ba, ya taɓa cika baki, ya ce in an ka sai dan ma 'yan Najeriya lita fetur ₦50 an cuce su. Ya faɗi ko bai faɗi ba? Ya faɗi ko? Ku a shaida. Ku a shaida ya faɗi? Kuna yi mai shaida yan aka kira ni ko? To. Ya faɗi, muna da bidiyo. Ya ce an ka sai dan ma ɗan Najeriya litan mai ₦50 an cuce shi. To yau zamanin Muhammadu Buhari nawa litan mai take? 270. Naira 270. Naira nawa? 270. To yanzu ya cuce mu ko bai cuce mu ba? Ku na faɗi. In an ka tashi kira su aka kira ba ni ba. To yanzu don Allah irin wannan da shi da waɗanda annan muƙarrabansa, don Allah 2023 ya kamata su mai dan hankali ko yaya za a yi lita ga ta dawo yadda take. Kaga mu abinda mun kai expecting in ya hau manya komo muna ƙasa ga ₦50. Nawa ya iskan ma litan mai? ₦87. To abinda mun ka aza mu wawayen Najeriya iri na iri na, abinda mun ka aza ta yo ƙasa. Tunda kuma ƙasa ga ₦50. Ba shi yasa duk abinda aka yi mun ka yi ba. To yawan ta koma mana 270. Kuma wannan abin bai da ni ba wai wannan abu kwama calaka damuna ba. Da shi Muhammadu Buhari da mukarrabansa ba wanda kaka kallon huska ta ga alamar damuwa. Abubuwan nan suna damun su. Wallahi alazim ba wanda kaka kallo, an ce labarin zuciya tambayi fuska ko? Wallahi ba wanda kaka kallon fuska ta ga alamar damuwa. A bisu ko ga jikin su. To hell with you. Yan an iya ta koma ₦1000 mi ruwan su. Tunda sata ta sun riga sun tara kuɗi, sun saci kuɗin mu, sun sace mana kuɗi sun don haka ko ₦1000 dubu lita kai suna iya sayi. Eh? To ka gani, kaga yanzu ba magana inda ga imani ga hankali, ba magana 2023 ya kamata su yi mana ba.